Mai sauraro, barkanmu da sake saduwa a cikin sabon littafin da za mu fara kawo muku mai suna Kura da Fatar Akuya, wallafar Mims Queen Hafsat Arabi. Kada ku manta kuna tare da Autar Suya YouTube channel, ku danna subscribe da alamar ƙararrawa don kasancewa tare da ni a cikin wannan littafi. Bismillahirrahmanirrahim. Wannan labari ne da zai zo muku mai ɗauke da rikitarwa da darussuka sosai. Ina fatan za ku ji daɗin bin wannan labari. Falon ya yi shiru, in ba kana ciki ba za ka ce ba kowa ciki. Amma abin da zai baka mamaki, akwai mutane ciki. Son ya kira sunan ɗan nashi da ke zaune a ƙasa, kansa a ƙasa. Me yasa har yanzu ka kasa fara aikin da na sa ka? Gyara zama ya yi, amma har a lokacin ya kasa magana. Ka san tsawon lokacin da na ɗauka ina jiran zuwan wannan lokacin kuwa? Girgiza kai ya yi. Wallahi Abba, koyaushe na so zuwa sai na kasa aiwatar da aikin, amma insha Allahu zan fara gabatarwa. Girgiza kai Dad ɗin ya yi. It's alright, but ka san ba mu ke da time ba. Kana ganin wani ba zai riga ka fara neman wannan yarinyar ba? In ta fara soyayya da wani, ina tabbatar maka aikinmu ba zai ci ba. So please take it serious. Dukiyar nan tasu ba abu ne da za mu so mu yi losing ba, ko ba haka ba ne, Sani? Alhaji Sani da tun da ɗa da uban suka fara magana, ya yi shiru bai tanka ba. Murmushi ya yi, a to yaushe za mu so mu yi losing wannan dukiyar bayan da mu aka yi wahalar ta? Amma in dai shi ba zai iya ba, ai akwai ƙannensa, na lura shi da Sadiq sun cika shirme. Wallahi kuwa kai ma ka faɗa, kar ka ba mu kunya, Ayyan, tun da kaf cikin 'yan uwanka muka zaɓe ka, so ba za mu so ka yi wasa ba. Ayyan murmushi ya yi ya ce, Daddy, ku kwantar da hankalinku, dukiyar nan tamu ce, masha Allah. Alhaji Sani ya faɗa cike da fara'a. Yawwa Ayyan, Allah ya maka albarka. Amin ya ce, ya tashi ya musu sallama ya fice. Ka gani ko, ai na faɗa maka Ayyan ne kaɗai zai iya mana wannan aikin. Dariya Alhaji Sani ya yi da ke ya gado ubansa gun son duniya. Tafawa suka yi suka ci gaba da dariya. Alhaji Usman kenan da abokinsa Alhaji Sani. Get the hell out of my room right now, stupid helpers. Ta faɗa tana huci, don Allah ki yi haƙuri. Marin da ya sauka a fuskarta ne ya sa ta yi saurin rufe baki, sai jikinta da ke ɓari. Na tambaye ki wani abu ne? Come on, get lost, ta faɗa tare da hankaɗe ta da ƙafa. Hannunta ta fara yarfarwa, wai na taɓa wannan ƙazamar yarinyar, let me wash my hand, bari in wanke hannuna, ta faɗa tare da faɗawa bayi. Aliya, Aliya, ina kika yi? Jin ƙarar ruwa ne ya tabbatar mata tana bayi. Oh my word, ta faɗa tana yatsina fuska. Mom, na gaya miki ba sau ɗaya ba sau biyu ba, ki daina min irin wannan kiran. Kallonta mom ɗin ta yi tare da murmushi ta ce, ba komi baby, ki yi haƙuri, amma me yasa kike behaving haka da ma'aikatan gidan nan? A'a mama, ai ba amfanin bayani, ta faɗa tare da kwanciya cinyar mom ɗin. A'a baby, mun yi da ke kin daina irin wannan ɗabi'un, ban so su yi hating ɗinki sam shi yasa. Kallon mom ɗin ta yi, to insha Allahu zan daina saboda ke, don in ta ni ce sun jima ba su yi hating ɗina ba. Ayyan, ka san me gaskiya? You are a green snake under a green grass wallahi, ya faɗa yana dariya. Yana nufin kai kura ce da fatar akuya. Ayyan kallon abokin nashi ya yi, Abdul, me kake nufi da haka? Ayyan, saboda kowa ya ga yanayinka ya ga mutumin arziki, ga ka kuma kana da kyau, kuma you are handsome, gashi kuma you are innocent. So ta yaya Aliya ko wani za su yi faɗa da kai? How can Aliya or anyone ever figure out your bad intention? Ya ƙarasa yana dariya, kai mai duka Ayyan ya yi shi ma yana dariya. Eh, na sani abokina, babu wanda zai gane cewa akwai wani mugun abu a tare da ni har yau. Ka duba mana yadda irin matan da nake hutawa da su, amma ba wanda zai iya faɗa cewa wai ya yadda zan iya aikatawa. Ni kaɗai na san abin da nake aikatawa. Yes, of course, only I know everything any man. Let's go, kar ka manta mun samu sabuwar yarinya, mu je mu gwada plan ɗinmu. Kwance take ta yi ɗaiɗai a kan ledar ɗakin, banda munsharin bacci ba abin da kake ji. Honey DJ, wai yaushe yaya Asiya za ta daina irin wannan baccin? Matsawa ta yi dab da Asiya ta ɗan bige ta, ki tashi baba na kira a waje.
Amma Asiya ba alamun motsi. Sake kai mata maka ta yi, tsaki Asiya ta yi tare da gyara kwanciya tana motsa baki. Ke Dije, make ta da kyau, na ji iskancin banza. Umma ta faɗa sanda ta shigo ɗakin. Dije gyara hannunta ta yi ta kai mata maka. Wayyo, Asiya ta faɗa sanda ta tashi. Shikenan ni a gidan nan ba a so a ga mutum na hutu. Ba za ku gane ba ne, mafarki nake yi na ganni a wani ƙaton gida da masu aiki kaca-kaca. A wannan mafarkin sunana Aliya, ta faɗa tana murmushi. Ai wannan ke kullum mafarkinki kenan. Ba ki da aiki sai mafarkin babban gida da kuɗi, maza tashi ki je babanku na kira. Cinno baki ta yi, gidan nan ana mun baƙin ciki kuma duk abin mutum haka zai bar ni. Ta faɗa sanda take tashi tsaye. Ba damuwa, ina gama zan canza sunana ya koma Aliya, ina son sunan sosai gaskiya. Tsaki Umma ta yi ta kaɗa kai cike da takaici. Wato ya jira ki kenan ki gama shirmen naki kan ki je ko? Umma ta faɗa tana hararta. Amma sosai mafarkin Asiya ke bata tsoro, da ta kira babban gida sai gabanta ya faɗi. ‘Ya a babban gida? Dije ta faɗa tana dariya ta fice ita ma daga ɗakin. Tafiya take kamar wacce ake hankaɗawa ta ƙarasa ɗakin baban, kai tsaye ta kutsa kai. Fita maza, ya faɗa yana nuna mata ƙofa. Yatsina fuska ta yi tare da komawa da baya. Assalamu alaikum. Girgiza kai ya yi amsa ta shigo. Yanzu Asiya ke ba za ki fasa irin waɗannan ɗabi'un ba? Kallonsa take baki a sake. Baba, mantawa fa na yi da sallamar. Girgiza kai ya yi, to zauna, da kwai dalili kan koran da na miki, kina ji na? Ɗaga kai ta yi alamun tana sauraron shi. Dama so nake na faɗa miki yaron nan Ashiru ya turo dan ɗazu sun same ni kan maganar aurenku. Tsayawa yana kallon ta don kukan da ta fashe mai da shi. Ke lafiya daga magana za ki fara mun kuka? Ba na son shashanci fa. Share fuskar ta yi. Baba, ni gaskiya ni ba zan auri Ashiru ba wallahi, haka kawai. Ta ƙara fashewa da kuka. Umma ce ta shigo ɗakin, tsayawa ta tana kallon ikon Allah. Ikon Allah, to me kike so ki zama ne Asiya? Yanzu abin naki ya wuce kaina, har babanki kike iya faɗa ma? Girgiza kai baba yayi cike da mamakin halin Asiya. Tashi ki je, amma ki dawo ki saman bayan isha'i, za mu yi magana mai tsayi da ke. Tashi tai tana buga ƙafa. Amma gaskiya baba, ni fa ba zan auri Ashiru ba, mai kuɗi nake so, ɗan birni. Bugun da Umma ta mata ne ya sa ta shiru har da ɗan ihu. Riƙe da baki ta fita ta bar ɗakin. A hankali take taka 'yan ƙafafunta da ke cikin blue heel ɗin shoe ɗin nata. Ma'ana, sakatariya ɗinta, ta faɗa tana bin ta a gurguje. Bata dakata ba sai da ta je bakin ƙofar ofis ɗin. Morning ma, ta faɗa sanda take gyara tsayuwa. Fuskar wacce aka kira da ma ɗin ɗauke yake da black space, ba a ganin ƙwayar idonta. Shigarta kuwa ya bala'in karɓarta. Doguwar riga ce gown ta sa, ta yi bala'in karɓar jikinta. Gashi ya fito mata da shape ɗinta sosai. Ga ɗan bakin ɗinta masu kyau sun sha pink lips. A hankali ta cire gilas ɗin nata. A hankali ta cire gilas ɗin nata, take manyan ƙwayoyin idonta suka bayyana masu kyau da su, ba za a kira ta fara ba, ba kuma za a kira ta baƙa ba. Skin ɗinta mai kyau ne, kana gani ka san gidan hutu ta fito. Idan zan iya tunawa na gaya miki ki daina kira na da ma a lokacin da nake tafiya. Aliya ta faɗa cike da ɓacin rai tana kallon ma'aikaciyar tata, kuma tana kallon ma'aikatan nata ɗaya bayan ɗaya da ke binta a baya. Sorry ma, ta faɗa tare da sunkuyar da kai. Dukkansu tsoro ne ya kama su ganin yanayin nata. Shigewa ta ofis. Do I need to send you an invitation card? Ta faɗa, tuni kamar za su yi ture-ture suka shiga ciki. Your schedule is, dakatar da ita ta yi da hannu, cancel all my meetings today, I want to be alone. Ta ce a soke gaba ɗaya meeting ɗinta a ranar, tana so ta kasance ita kaɗai. Kallon juna suka yi, ta ce yes ma. Kama kanta ta yi, my head hurt a lot, get some coffee for me right now. Ta ce kanta yana mata ciwo sosai, a kawo mata shayi mai zafi yanzu. Ta faɗa, tuni Nafisa ta wuce jikinta na rawa saboda tsoro. Ɗagowa tai tana kallon su, get out, ta faɗa. Direba jiki na ɓari ya ajiye mata jaka. Ya fice, sauran ma haka. Ayan, ka san me? Ɓata rai yayi ya ajiye rubutun da yake. Ta ya zan sani in baka gaya min ba? Murmushi yayi, ɗazu na ga mutuniyar fa, da alama yau ta je ofis. Sai a lokacin Ayyan ya ɗaga kai. Wai da gaske kake? Girgiza kai yayi, oho maka, tunda in ba da gaske nake ba zan faɗa maka, dan ka ga na zo ina faɗa ma magana shine zaka wani haɗa rai.
Tashi Ayyan ya yi daga kan kujerarsa ya zagayo gaban tebur ɗin ya ce, "Ka yi haƙuri abokina, na ji daɗi sosai da wannan labarin da ka bani, ba za ka gane ba ne, ya wuce ai. Ka je ka shirya kawai tun da Dad ya sani ko bai ganka a ofis ba." Ya faɗa sanda yake ɗauko jacket ɗin shi. Fita ya yi take, bai tsaya wani ɓata lokaci ba. Zaune take a ofis ɗin tana shan kofi da sakatariya ɗinta Nafisat ta kawo mata tana chatting. "Oh wow," ta faɗa tana murmushi. Tashi ta ta gyara scarf ɗinta tare da danna office landline ɗinta. "Ki zo yanzu, zan fita ne." Ta ajiye, ko saƙon 5 ba a yi ba Nafisa ta bayyana a ofis ɗin. Ta ce mata, "Gani," ta faɗa tana kallon ta. "Should I welcome you or what? Oya my friends, take my bag, let's go." So kike in miki barka da zuwa? Da Allah ki ɗauki jakata mu tafi. Ta faɗa da ƙarfi har sai da Nafisa ta tsorata. Ma'aikatan jin fitowarta kowa ya yi serious gun aikinsa. Tafiya take cikin taƙama sanda wani sabon ma'aikaci ya tare ta. "Ina kwana ma," ya faɗa. Tsayawa ta ba tare da ta amsa ba, ta juya ta kalla Nafisa da sauran ma'aikata da kowa ya tsorata ya juya. Ta ce mishi, "Amma dai kai sabon zuwa ne," ta faɗa sanda take maƙala sunglass ɗinta. Ya ce, "Eh," ya faɗa yana dariya. Murmushi ta yi ta kalle sa. "Zan baka shawara. Next time ka samu aiki, make sure ka yi tambayoyi kan gurin." Ya yi mata godiya yana kallon ta, sannan ta ce mishi, "An kore ka." Bata tsaya sauraron shi ba ta wuce abinta. Binta yana roƙonta amma sam bata ko kalle shi ba. Ganinta ya sa direba ya saurin zuwa ya buɗe mata baya, amma sai ta miƙa hannu ta amshi key ɗin. Ta ce ita za ta yi tuƙi da kanta, "Ka aje min jakata a baya, ka je ka koma kai aikinka." Ta sa kai ta ma mota key tana juyawa Nafisa ta juya ciki. "Hello," Ɗanjuma direba ne ya tsaya yana sauraron me ake cewa da ya ɓangaren. "Eh, ta fita amma ba da ni ta fita ba kuma ban san ina za ta ba." Shiru ya kuma yi, can ya kashe wayar. "Please Nafisa, help me dan Allah, wallahi it takes me a lot kafin na samu aikin nan," in ji wannan gayan. "Ki taimake ni." Kallonsa Nafisa ta yi. Kamal da ke kan seat ɗin shi tasowa ya ƙaraso inda suke. "Ai kaf ofis ɗin nan ba wanda zai iya taimakon ka Safiyan. Dan ka riga ka kwafsa, ina ta maka ido baka lura ba." "A to dan dai baka santa ba ne, kaf ofis ɗin nan tsoronta ake, ba wanda ya isa ya taɓa ta in ba mom ɗinta ba." Masu mu, kuna jin yadda take kayawa da Aliya da kuma ma'aikatan nata, turƙashi ga kuma Asiya da take mafarkinta a cikin katafaren gida da masu kuɗi. Sannan ga Ayyan shi kuma wanda yake da hali wanda ake kira da kura da fatar akuya. Ku biyo mu don jin yadda za a fafata a cikin wannan littafi. Shin Aliyan nan da take da girman kai ita ce wannan Ayyan zai tunkara? Ta iyaya zai siyi zuciyarta? Sannan ga Safiyan daga zuwa aiki ya gaishe ta ta kore shi. Kada ku shagala, ku danna subscribe da alamar ƙararrawa, muna godiya sosai.